Gudunmawa. To insha Allah tafsiri zai gabata a wannan masallaci 1 ga watan Ramadana, na mata da safe ƙarfe 9 zuwa 11:30, na maza da daddare bayan sallar tarawih zuwa ƙarfe 10 mun tashi. Haka ne? Wannan shine lokutan tafsirinmu. To kar a manta, daga cikin tsarin tafiyarmu muna da activities na da'awa, wanda wannan activities ɗin sai lokacin Ramadana da lokacin sallah ƙarama take aiki. Bayan wannan babu wani abin da muke yi, saboda kasantuwar kasan in an ce kuna da da'awa, foundation ta da'awa, to in za ta samu activity da za ta riƙa yi sai in tana da source of income. To saboda haka ba wannan source of income din, shi yasa activities ɗinsa baya yiwuwa sai da Ramadana. Saboda Ramadana mun fahimci mutane sun fi imani, in ka ce su taimaka suna taimakawa, amma da ran watan Ramadana ya wuce shi dan ya dabaibaye su. In ka ce a taimaka sai ka ga mutane wannan yayi nan, wannan yayi nan. Satin shekarar da ta gabata mun yi gidauniya
Biyu. Muna da tsare-tsare guda biyu.
Tsari na farko, mukan yi gidauniya ta tallafa ma marayu wanda iyayensu suka mutu suka bar su ba su da galihu. Wani ma bai da kayan sallar da zai saka, kuma ya ga sauran yaya na zuwa masa idi da kaya. Wani ba wasu uwa iyayen ba su da abincin da za su dafa ma yayan. Wasu kuma ba marayu ba ne amma sun fi marayu kuma jin jiki. To su ne irin gajiyayyun mutane, talakawa, fakirai. Su kuma za ka same su ma cikin yanayi. Idan an shiga watan azumin za ka gansa cikin wahala. To irin wannan muka yi amfani da damanmu da muke da shi, ba wai iya mu zo mu zauna mu ce muku Allah ya ce, manzo Allah ya ce ba ne. A'a, wasu abubuwan sai ana yi, ana welfare, ana taimaka ma mutane, ana ƙarfafa su kan lamarin riƙo da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba wa'azi ko ya ta yi ba. Annabi yakan ɗibi dukiya, kai har raƙumi 100 annabi yakan yi kyautanta. Wani ba ƙauye ya zo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ga raƙumi, ga raƙuma nan 100, kwashi din na baka. Kai mutumin nan gaya maka hankalin shi zai tashi. Ya kwashe raƙumin, gaya maka ya ƙauyen su. Yana zuwa sai ya ce kai jama'a mutanen ƙauyen nan, kowa ya je musulunta. Ga manzan Allah yana kyautan yanke talauci. Ai kaga yana nufin cewa wa'azi kaɗai baya wadata, sai da wa? Sai da annuqud, sai da almal. Wani da yadda kake so ya riƙe addini, in ba ka taimake shi a rayuwa ba yadda za a yi ya fahimci jawabin da kake masa. Shi yasa mu ma muke haɗawa da wannan, ba wa'azi ba ne kadai. Za mu yi da aljihunmu, za mu yi da abin da jama'a suka baya. Saboda haka shekarar da ta gabata mun yi tsare-tsare ta abin da ya shafi taimako. Ina ji mun yi budget ɗin da ya wuce naira 500,000. Kuma a cikin abin da muka yi sai da muka raba shinkafa da kuɗaɗe. Ina ji set ɗin farko su suka fi jin daɗi, domin sai da aka ba su shinkafa da naira 5,000 5,000, don mata ne. Wani zai ce to mu mazan fa? Sai mu ce a'a, su matan sun fi ku rauni, sun fi ku buƙatar taimako. Kai yanzu za ka yi zuwa ka je ka yi faskare yanzu nan baka da damuwa, za ma ka yi wuni da yunwa ma ba ma za a gane ba. Amma mace idan aka ce ta shiga hali na rashi, to akwai damuwa, akwai barazana game da rayuwarta. To da muka ga mata sun yawa sai muka riƙa ragewa, muna ba da naira 3,000 3,000. Da ƙarshe muka koma muna ba da 2,000 da kuma shinkafa da za su je su ɗan dafa a gida, su ɗan buɗe bakin azumi da shi. Mun yi budget ɗin da ya wuce naira 500,000 wancan shekara. Kuma alhamdulillah akwai wasu bayan Allah da suka yi ta taimakawa. Akwai wanda za ka ga duk datar da za a amfani da shi tun daga farkon 1 ga wata har zuwa 30 daidai ko 29 zai ɗauki nauyin data. Yanzu ma da azumin ya kusa sai da ya kira ni ya ce a gaya min kuɗaɗen datan da duk abin da zai ci yanzu nan ba da su. Na ce to zan yi lissafi. To kaga akwai masu yi da gaske. Ina ji a wancan shekarar ma akwai wanda shi kaɗai bayan datar da ya ɗauki nauyinta, ya ɗauki nauyin marayu wajen guda 30 da aka madinki ko shi kaɗai. Kai shi kaɗai na ji ya ba da kuɗaɗen da ya kai wajen 300,000. So irin wayannan mutanen suna nan, kuma muna fatan a ci gaba da samun wasu da za su saka hannun jarinsu. Dama ce in Allah ya baka ka bauta masa, ka bisa, ka yi iyayenka, don baka sani ba watakila dama ce ta ƙarshe da Allah yake baka. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar domin samun rahama Da samun kusanci zuwa ga Allah. To ba za mu gushe ba yanzu, a yanzu wannan satin, tun satin ta ya gabata a ce mun buɗe gidauniyar mu. Alhamdulillah, muna da mutanen da suke bibiyar mu a faɗin duniya. Afirka kusan ba inda ba mu da mutane. Nijar ne, Ghana ne, to ko ina ne in dai kana intanet, to insha Allah saƙonmu na zuwa wajenka. To kamar yadda saƙonmu yake zuwa wajenka, to haka wannan saƙo muke aika ta zuwa ga kowane mutum. Akwai dama yanzu da za mu bayar ga dukkan wanda yake da buƙatar ya taimaka domin ci gaba da wannan gidauniyar. A ci gaba da taimakawa bayan Allah, shi ma ya samu lada. To za mu ba da account details wanda zai iya taimakawa ya saka kuɗinsa hannun jaransa. Ina ji wani ma tun kafin ma a fara na ga wani ya fara tura 5,000 kwanaki. Ina ji duka yana daga cikin shiri na abin da ya shafi Ramadanan ne. To saboda haka muna kira zuwa ga mabiya da sauran mutane za su iya ba da gudunmawansu zuwa ga wannan foundation ɗin, Asadul Islam Da'awa Foundation, don taimakon marayu da gajiyayyu, kai har ma da wayanda suka musulunta. Duka in ta kama mukan yi duk wannan a matakin da muke ganin za mu iya yi. So saboda haka taimako na addini taimakon kai ne. Idan ka ɗauki wani abu yanzu, misali wanda ya ce zai ba da kuɗin datan nan da za a yi karatu, mutane suna bibiyan wani karatu, in an ɗora za a ga mutane 10,000, 20,000, kai har 100,000 ma mutane za a ga sun buɗe sun kalla. Yanzu mutane 100,000 nan ko 10,000 da suka kalla duk yana da ladansu, saboda da datarsa da ya bayar da kuɗinsa, gudunmawarsa, da shi aka ɗora bidiyon aka yada. Kaga wannan kusan ya fi kowa cin lada. Wanda ya ɗauka shi ma zai iya ba da nashi, shi ma ya ƙara. Duk ƙofa fa abu da take. Yanzu kaga duk wani abu na addini, kai ka tsammanin kuɗi, in ba kuɗi zai yi? Ba wani abu na addini za ka yi kuɗi a ce ba zai yi, a ce za ka yi shi ba tare da kuɗi ba. Yanzu kun ga waya da muke ɗaukan karatu da ita, kwanan nan aka na siye ta ₦200,000 da wajen 50 na siye ta, kuma da ita ke ɗaukan karatu, 250,000. Duka guda biyu in ka haɗa 500,000 kenan. Ka gani? To in ba kuɗi zai yiwu? Wallahi guda biyun da kake ganin su 500,000 kenan. Kaga idan ba kuɗi ba zai yiwu ba, ba yadda za a yi wasu abubuwan ba dan ana taimakawa. Yanzu kaga Allah ya saka ma shi minista Isa Ali Pantami da alheri, shi yakan taimaka shi ma nashi duk azumi ya zo. Yanzu kaga wannan da ya lura azumi ya zo, sai ya aiko mana da ita, ai ci gaba da da'awa da ita. iPad ne ka ganta, za a iya tafsiri ita, a lecture, duk abin da ake so da ita za a yi. iPad ce za ka yi mai da ita laptop, za ka yi mai da ita waya. Ka ganta sabuwar dal a kwali ya aiko min da ita saboda a ci gaba da wannan harka da dawa. Ya fahimci azumi ya zo za a buƙaci irin ta, sai ce to a fara da wannan ma tukunna. To kaga in ba irin to kuɗi, in ba kuɗi abin nan zai yi? Duk ba zai yi ba fa, duk ba zai yiwu ba. To haka mutane su yi ƙoƙari su ba da gudunmawa domin ci gaba da wannan malam ba. To account number ɗin ga wanda suke so su taimaka shine kamar haka, wato 000 guda uku, sai 98, sai 99, sai 393, Jaiz Bank. Sunan foundation ɗin namu shine Asr Islam Da'awa Foundation. Domin kiran namba don ƙarin bayani ga wanda suke so su taimaka, za su iya kiran sakataren mu na wannan tafiya, wato da ta wannan namba nasa mai 080 66 sai 86 sai 2571. Zan sake maimaita account number saboda wasu su kara ji. Account number da mutane za su iya taimakawa da shi a wannan gidauniya ta mu ta marayu da gajiyayyu shine 000 guda uku kenan, sai 98, sai 99, sai 393. Bankin da za ake amfani da shi shine Jaiz Bank. Sunan account din da Al-Asr Islam Da'awa Foundation. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa ya kuma ba ma kowa sakamako da gidan aljanna bisa abin da ya ba da na gudunmawa ga wannan tafiya. Allah ta'ala ya ba mu lada mai yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.